Gasar US Open da kuma French Open su ne manyan gasannin da ake yi a duniya wanda dukkanin mai bibiyar harkar ƙwallon tennis ya san da su. To amma ko kun san cewar a jihar Kano an share shekara 37 ana fafata makamancin wannan gasa mai suna Dala Hard Court? Mun kawo ziyara wannan katafaren filin wasa na tennis da ke Kano Club, inda za mu tattauna da wasu daga cikin matasan 'yan wasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya da suke da burin taka rawa kamar Rafael Nadal, Naomi Osaka da kuma gwarzuwar 'yan wasan tennis da ta ajiye takalmanta, wato Serena Williams. Sai ku biyo ni.
Gaskiya wasan tennis wasa ne da mutum zai motsa, kuma bayan nan wasa ne da ake bugawa kai kaɗai ba tare da wani ya taimake ka ba. Za ka buga ka jajirce sosai sosai, saboda wasan tennis in baka jajirce ba, gaskiya ba ka samu abin da ranka yake so ba, saboda akwai sport da yawa, amma za ga mutane da yawa ne suke shiga cikin wannan filin su wasa.
Wani abin mamaki shine sai aka ga a jihar Kano kuna wannan wasa, kuma yana da tsohon tarihi, shekara 37 ana fafata wannan gasa. Ka taba shiga cikin babbar gasar da ake fafatawa ko kana da burin shiga?
Na shiga ma, na buga ma wannan shekara, saboda na buga qualifiers main draw kenan. Na shiga cikin ranking players, saboda yanzu ma haka ina cikin number 45 na Najeriya.
Kamar me babban burinka a wasan tennis?
Gaskiya dai babban burina shine a wasan tennis ina so nima in haura wasu ƙasashen, in je in buga wasa domin in zama best player a ƙasa ta Afirka ma gaba ɗaya, ba wai iya Najeriya ba. To shine wannan gaskiya burina sosai.
Wane ne gwaninka a duniyar tennis?
Novak Djokovic.
Gaskiya abin wani kalubalen da na fara buga tennis tun ban da takalmi na fara buga, amma da yake ina so na buga, amma haka nan dinga bugawa da slippers ko ba takalmi, haka zamu dinga shiga muna bugawa. Haka muka shiga ba Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Wane ne gwaninka a duniyar tennis?
Gaskiya wanda na fi so shine na Alcaraz.
Duk da wannan bajinta da kuma ƙwazo da buri da waɗannan matasa a jihar Kano ke da shi, sai dai kash, suna ƙorafin cewar hukumomi da gwamnati ba sa zuba jari a fannin wasan da ya shafi tennis, abinda suke cewa ka iya daƙile burin da suke da shi na goga kafaɗa da manyan 'yan wasan tennis a duniya.